العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun je ƙarshen suratu Ali Imran, yau kuma za mu tashi farkon suratul Nisa. Kafin mu ci gaba akwai takaitattun tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne cewa idan mutum yana da motoci na haya sai ya sayar da su, to zai fitar da zakka a kuɗin da ya sayar da su ɗin ko kuwa? Da mota ta haya da gida na haya da dukan waɗansu na'urori da ake yin amfani da su don neman abinci, kamar injin niƙa, niƙa na gari ko niƙan tattasai, ko inji na yin welding, ko dukkan wata kayan na'ura ta neman kuɗi, keken ɗinki da sauransu, waɗannan abubuwa ba a fitar musu da zakka. Amma kuɗin da mutum ya samu da waɗannan abubuwan, idan ya tara suka kai nisabi suka shekara, to zai fitar da zakkarsu. Haka idan mutum ya sayar da motocin sai ya haɗa kuɗin da waɗansu kuɗinsa, lokacin zakka ya zai fitar musu da zakka. Amma idan ya yi waɗansu bukatu su zo da su kafin lokacin zakkarsa, to abin da ya rage a ƙasa shi ake fitar ma da zakka. Gidan haya ma haka al'amarinsa yake. Mutum idan yana da gidaje wanda yake da 'yan haya a ciki, ko da gida 10 ne ko 20 ko 30, shi gidan ba za a fitar masa da zakka ba. Amma kuɗin da aka samu ta hanyar gidan, idan an tara sun kai nisabi, in shekara ta yi za a fitar musu da zakka. Wannan yana magana akan idan mutum ya ɗauki azumi a wani gari, sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari kuma zai sallah a can, sai ya zanto akwai bambanci tsakanin ranar da aka ɗauki azumi a garin da ya bari da garin da ya je. To idan sallah ta zo, da garinsa zai yi amfani wajen yin sallah ko kuma da garin da ya je zai yi amfani? Wato ganin watan garin da ya bari ko ganin watan garin da ya je zai yi amfani da shi don ajiye azuminsa? Ina fatan kun fahimci tambayarsa. Lokacin da ka yi tafiya ka je wani gari, hukuncin garinka ya barka gaba ɗaya, hukuncin can garin ne ya kama ka. Idan mutanen garin da ka je suka ce yau ne sallah, dole kai sallah. Idan suka ce gobe ne sallah kuma, dole kai sallah tare da su. Abin da za ka yi tambaya shine, kila ya kasance lissafi ya sha bamban. Ka je can garin kana da azumi 28, su kuma suna da azumi 29, sun riga ka ɗauka kenan. Saboda haka a 29 sai suka ga wata, kaga gobe za su yi sallah kenan. Kai kuma idan ka ajiye ka yi sallah gobe, yanzu azumin ka 28, kuma ba a yin azumi 28. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? Hukuncin ka dole ka yi sallah tare da su, bayan sallah ka rama ɗaya. Wannan shine ka'idar ka. Ko kuma ya kasance kai ne ka riga su ɗauka, ka je garin suna da azumi 29 a ranar da kai kake da na 30 a bakinka, ko ba su ga wata ba, da haka suka ce gobe za su yi azumi. Idan kai kayi azumi gobe, ya zanto kana da 31 kenan, su kuma sannan ne suka cika 30. To a nan idan za ka yi sallah tare da su, za ka yi azumi 31 kenan. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malaman da suke ganin cewa za ka ajiye azumi, sai dai kuma ba za ka sha ruwa a gaban jama'a ba, don kar a munana maka zaton cewa wani baya azumi. Sai ka shiga ɗaki ka ci girkin ka, ka fito ka yi shiru, ba za ka ce ni yau take sallah a wajena ba, dan ba a yin azumi 31. Magana ta biyu, malaman da suke ganin cewa ai tunda dai ka zo nan garin, hukuncin garin ya kama ka, dole ka yi azumi 31, dole ne ka yi sallah. Sai ya zanto wannan keɓantaccen hukunci ne da ya shafe ka kai da ire-irenka. Al-aslu fi siyam shine ya zanto cewa guda 29 ne ko 30, amma ya iya yiwa ya ɗara haka idan uzuri ya kama makamancin naka. Za ku fahimci abin idan kun kwatanta da wata ibadar daban ba azumi ba, kamar sallah. Ka shigo cikin sallah yanzu, sallar da ake mata raka'a huɗu, Sai kala samu limami a cikin raka'a ta biyu, kai ita ce ta farko a wajenka, kai kabbara ka shiga sallah, kaga liman zai zauna a yi tahiya, kuma dole ka zauna ka yi tahiya tare da shi. Idan ya tashi lokacin da ya kawo ta huɗu ya zauna, sannan kuma za ka zauna a yi tahiya tare da kai. Idan ya sallama sannan ka tashi ka ci ko ɗaya. Zama nawa ka yi a cikin sallar ka? Amma ka'ida zama nawa ake a cikin sallar? To kai kayi uku kuma sallar ka ta yi.
Na'am.
Kayi tahiya uku kuma sallar ka ta yi. Kaga wannan wani abu ne da ya shafe kai, keɓance ka kai kaɗai. Idan wancan ya ɗaure maka, na tabbatar wannan zai wayar maka da kai. Dan abu ne da ka samu kanka, dan ka'ida ta ɗaukan azumi ko ajiyewa, wato ibada ce wadda mutum baya keɓantar kansa shi kaɗai da ita, dole ya bi sauran jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ga wata, idan ka faɗa a gari cewa na ga wata, aka kare ta ka aka ce ba a yadda da ganin ka ba, to ba shi halatta ka ɗauki azumi kai kaɗai, dole ka bari ka ɗauka tare da jama'a. Ko da ka gani ka ba da shela a gari aka ce ba a yadda da ganin ka ba, jama'a suka ce su ba za su yi sallah ba, shi halatta ka ce za ka yi sallah kai kaɗai. Domin da sallah da ɗaukan azumi da layya da idi dukkan su ibadatun jama'iyya, ibada ce wadda yake taron jama'a ne suke haɗuwa su yi gaba ɗaya. Mutum ɗaya baya kaɗaituwa da ibadar, ko kuma waɗansu tsiraru su saba wa mafiya yawa. Idan sun yi haka to ba za a karɓa ba.
Na'am.
Ina fatan kun fahimta. Wannan dai shine fikihun matsalar. Wannan kuma yake cewa wace irin tafiya ce mutum zai iya ajiye azumi a cikinta, sannan kuma menene yafi tsakanin ajiye azumi din da shan ruwa? Tafiyar da zaka yi azumi, da zaka ajiye azumi a cikinta, dukkan tafiyar da zaka yi mata kasaru, to ya halatta ka ajiye azumi a cikinta. A ka'ida ta shari'ar musulunci ba a iyakance ta da wani adadi na kilometers, cewa ga wani adadi na kilometers sai in ka cinye su ne sannan ka yi tafiyar da zaka yi kasaru. Domin lafazin as-safaru a larabce laysa lahu haddun la fil lughati wala fi shar'i, fal mu'tamadu fihi al-urf. Wato baya da iyaka, ba wani wanda zai ce ma ga wani kamus ɗin na larabci da ya ce tafiya ba a kiranta da suna as-safaru sai ta kai kilomita kaza. Babu kuma wani hadisi ko aya da zaka iya kafa hujja da shi cewa tafiya ba a kiranta da suna tafiya sai ta kai mil kaza ko kilomita kaza. Da haka dangane da tantance menene tafiya, akan koma ne zuwa ga urfin mutane, ma ta'arafa alaihin nas, me mutane suka saba faɗa. Idan mazaunin Maiduguri, nan cikin garin Maiduguri ina Damboa Road, sai na tashi na tafi barak na hanyar Baga, Mai Malari Barak, na yi tafiya ko na je unguwa? Unguwa na je, to ba zan yi ƙasar ba kenan. Daga garin Maiduguri sai na tashi na tafi Benishek, kaga na yi tafiya daga nan zuwa Benishek kuma kilomita nawa ne? 70 ko 60 ko nawa makamancin haka, 74 ko nawa makamancin haka. To zan yi kasaro kenan a hanya, kuma zan ajiye azumi idan ina so. Daga nan sai na tashi na tafi Dambuwa, kilomita 80 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi, zan yi kasaro. Daga nan sai na tashi na tafi Bama, kilomita 70 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi idan ina so, zan yi kasaro kuma a hanya. Duk abin da za a kira shi da suna tafiya wanda za a bambanta shi da zuwa unguwa, to shine. Idan a Bauchi kake, ka tashi daga Bauchi ka tafi Kafin Madaki, kilomita 40 ne, amma za ka iya kasaro a hanya. Idan a Kano kake, ka tashi daga Kano ka tafi Gwarzo, kilomita 70 ne, ko ka tafi Gezawa, kilomita 50 ko nawa makamancin haka, za ka yi kasaro a hanya. Idan ka tashi daga Kaduna za ka je Zaria, daga Zaria za ka je Kaduna, za ka iya yin kasaro a hanya idan sallah ta kama ka. Ya halatta ka ajiye azumi kuma idan kana so, kilomita 70 ne, idan sunan shi tafiya ba unguwa ba. Ina fata an fahimta. Daga Kaduna kan ko Jaji zaka, za a ce ka je unguwa ko za a ce ka yi tafiya? Kai nan da Maiduguri kake, don me zaka ba da fatawar haka? Yan Kaduna ne za su ba da tafiya. Mutumin da yake cikin garin Kaduna in zai je Jaji, za a ce wane yayi tafiya ko za a ce wane ya je unguwa? In aka ce unguwa ya je, to ba zai ƙasar ba, ba zai ajiye azumi ba. Ya aka ce tafiya yi, to zai ajiye azumi kuma zai ƙasar. Kawai shine bambancin. Ma'ana dai nassi na shari'a bai iyakance wani adadi na mil ko kilomita cewa idan ka in ya kai haka sannan za a kira shi da suna tafiya ba. Akan ƙyale mutane menene suka ɗauka tafiya a garinsu, daga wani ratan tafiya, wani distance, wani zango, wace masafa ce wadda za a kira ta da suna wane yayi tafiya. To ita ce ake yin kasaro, ita ce kuma ya halatta ajiye azumi. Bambanci shine ƙasar dole ce bisa zance mafi inganci. Da haka waɗansu daga cikin malamai suke ganin duk tafiyar da za ta yi mata kasaro, inda za ka cika sallah baka da sallah.
Amma ajiye azumi ko ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ajiye. To wanne ne yafi cikin ajiyewa ko abin nan? Wannan matsala ce da malamai suka tattauna akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya shi da sahabbai, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari a kitabu siyam. Cikin su akwai mai azumi, cikin su akwai wanda ya ajiye. Kuma wani bai aibata wani ba. Mai azumi bai ce kai wani me yasa ka ajiye ba, wanda ya ajiye bai ce kai wani me yasa ka yi azumi ba. To sai dai abin da sunna ta nuna shine lokacin da ka yi tafiya ka ɗauki azumi a bakinka sai ka sha wahala, wahala mai tsanani, to abin da sunna ta tanada shine ka karya azuminka, bayan sallah sai ka rama ɗaya. Domin akwai wani sahabi da ya ɗauki azumi ya jigata, ya rinka suma da rana. Aka zo aka faɗa manzon Allah, sai manzon Allah ce laysa minal birri siyamu fi safar, baya cikin aikin da'a mutum yayi azumi lokacin da yake tafiya. Sai malamai suka fassara abin da yake nufi baya cikin aikin da'a ko neman lada ga matafiyin da ya ji wahala amma kuma ya ƙi ya ci abinci. Ba wani ƙarin lada da zaka samu, gara ka ci abincin ka kawai, bayan sallah sai ka rama guda ɗaya. Wannan hadisi shi ma na cikin Sahih Bukhari. Hukuncin sallar dare da aya ɗaya ko sura ɗaya ya halatta. Dan zaka ɗauki sura ɗaya ka yi ta maimaitawa a cikin kowace raka'a, ka maimaita ta so 10, so 15, so 20, ya halatta. Manzon Allah ya yi sallar dare da aya ɗaya cikin ƙarshen suratul Ma'ida, in tu'azzibahum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ita kadai, tare da cewa shi aka saukarwa da Alqur'ani, ya san shi gaba ɗaya, amma yayi haka dan ya nuna aljawaz. Abinda ake buƙata a sallar dare doguwar tsayuwa. Wannan doguwar tsayuwa din, shin ka ja dogayen surori ne ko kuma ƙananan surori ka haddace kai ta maimaita su su kaɗai har kai tsayuwar da take ta kai matuka wajen tsayuwa, ka ribaci kiyamul laili. Ba bambanci tsakanin wanda ya kiyamul laili da suratul Baqara a cikin rakawoyi 10, kaga izu 5 kenan, da kuma wanda ya zo daga sabbi hisma rabbikal a'la yayi ta maimaitawa shi ma har sau 5.
Na'am.
Irin dadewar da suka yi ɗaya ce, irin yawan karatun da suka yi ɗaya ne, da haka falalan kiyamul laili din su ɗaya ne. Wancan ba zai ce bani suratul Baqara ta ne, kai kuma da su suratul Ikhlas da qul huwallahu da qul ya kai ka hada da qul a'uzai, da haka na fi ka ne mai suratul Baqara. Dadewar a tsaye ake buƙata, don haka Allah ce qumil laila illa qalila, fa abbara bil qiyam, sai Allah ya bayanin al qiyam din a madadin sallah gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe, menene hujjar ka na cewa ba za a yi zikiri da kalma ɗaya ba? Wato maganar ce kenan. Hujja ta ita ce babu inda yake cikin hadisi inda manzan Allah ya zikiri da kalma ɗaya.
Na'am.
Duk zikirai da addu'o'i da manzan Allah ya amfani da su gaba ɗayansu jumloli ne. Kamar subhanallahi wa bihamdihi, wannan jumla ce, sentence ne cikakke. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jumloli ne, ba ma jumla ɗaya ba. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, jumal ne waɗannan jumloli, ba ma jumla ɗaya ba, ba sentence ɗaya ba, sentences ne da yawa manzo Allah ya haɗa huɗu ko biyar wuri guda. Babu inda za a ɗauki kalma ɗaya ita kaɗai, kalma single ɗinta a yi zikiri da ita, babu.
Na'am.
Don haka har yanzu ina na akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ce Allah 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 bai yi zikiri ba. Domin Allah me? Dan ka ce Allah Allah baka yabe shi ba, baka kushe shi ba. Me kai kenan? Allah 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 Allah, to me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar, kaga mubtada wal khabar kenan. Allahu din mubtada lafzul jalala, akbar kuma ya zo me kenan? Kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafiyun wa ithbat, ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai ɗaya ɗayansa. Subhanallah, ka tabbatar masa da tsarki, tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. To wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da ya ce Allah Allah kadai bai zikiri ba. Na taɓa jin wani yana kafa hujjar cewa wai Allah ce qulillahu, ka ce Allah. To wannan ita ce hujja na cewa ya halatta mutum ya yi zikiri na Allah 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 kadai shi kadai. To kaga idan mutum ya yi wannan magana a wurin da ake akwai malamai sai a yi masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya, tun da a wurin ba mai masa musu.
Na'am.
To amma tun da mu ya halatta mai masa musu, kaga sai mu bayanin yaya al'amari yake. Qulillahu, gaba ɗaya ayar ba ta maganar zikiri, kwata-kwata ba maganar zikiri a cikin ayar.
Kuma aya ta Alqur'ani, in kana son ka fahimce ta, sai ka lura da bayanta da gabanta. Wani lokaci shine zai tantance ma'ana, ba kawai ka ɗauko kalma a tsakiyar aya ba. Ubangiji ta'ala ce: wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu. Duk ka manta da bayan fa, sai ka ɗauki qulillahu. Summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Abinda aya take cewa, ba su girmama Allah ba matuƙar girman da ya kamata a bashi, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Ma'ana wannan ya zama munana Allah suka yi, munana ladabi suka yi gare shi, domin ya ƙyale mutane kara zube kenan, wanda wannan ya ci karo da hikimar Allah ne ya ƙyale mutane kara zube. Dan ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda, afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hikimar Allah ta ci karo da ya ƙyale mutane kara zube. Dan haka da suka ce Allah bai saukar da komai akan kowa ba, sun muna ladabi gare shi. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Su wanda suke wannan da'awar Yahudawa ne fa, wanda sun yadda da Annabi Musa, sun yadda littafin At-Taura, sun yadda Annabi Musa annabi ne, sun yadda At-Taura kuma saukakken littafi ne. Amma dan su yi musun manzancin manzan Allah, sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba a turo kowa da komai ba. Sai Allah ya lakkana hujja akan bakin manzan Allah, ya ce kul, ka ce da su, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar akan Annabi Musa kuma, littafin da Annabi Musa zo da shi kuma, wa ya saukar da shi? Wa ya saukar da shi wannan kitabun? Man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, ga shiriya ga haske ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, ku da kanku kuke kwafarsa a cikin takaddu a hannunku. Tubudunaha, wanda ya dace da daidai ku bayyana, wanda ya dace da son zuciyarku ku bayyana. Wa tukhfuna kathira, wanda ya ci karo da son zuciyarku ku ɓoye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, a cikin sa aka sanar da ku abin da baku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku baku san komai ba da a cikin wannan littafin da Allah ya saukar wa Annabi Musa aka sanar da ku. Wa ya saukar da shi? Kaga a nan gurin sai su yi shiru. To tunda sun yi shiru, sai Allah ce qulillahu, ka ce musu Allah ne ya saukar da shi. Ma'anar zancen qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran, amma ba za a maimaita anzala alkitaba allazi ba tunda ya maimaito a da, sai ya zama maimai qulillahu, ma'ana qulillahu anzalahu, qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran. Wannan shine abin da ake nufi. Shine Ibnu Malik cewa wa hasfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul danif wa zaidun istughniya anhu idh urif. Ma'ana abin da duk aka san shi a cikin magana, to in ka zo yin shi ba sai ka faɗa wa abokin zance shi ba, dan ya san shi. Kamar mutum ya ce maka waye tare da ku a wurin ku, kuma Zaidu ne kawai, sai ka ce Zaidu, ba sai ka ce Zaidu ne tare da mu, ba sai ka faɗi haka ba. Ba sai ka ce tare da mu akwai Zaidu ba, dan kalmar tare da ku shi sananniya ce a wurinsa. Wane ne shine bai sani ba, da ka ce Zaidu ya zama ansa. Ina fatan kun fahimta. Yace wa fi jawabi kaifa zaidun qul danif. Zaidu bai da lafiya, sai aka zo aka ce kaifa Zaid. Kaga a nan ya san waye tare da ku, sunansa Zaid, amma abin da bai sani ba yana da lafiya ko baya da lafiya. Da ka tashi bashi amsa sai ka ce danif, abin da kake nufi marid, baya da lafiya. Ba sai ka ce ba Zaidu baya da lafiya, dan shi mai tambayar ya san Zaidu din, dan a cikin tambayar ma ya kawo kalmar Zaidu, ya nuna Zaidu sananne ne a wurinsa. Abinda bai sani ba mai Zaidu yake ciki, lafiya ko rashin ta. Ina fatan kun fahimta. To a nan gurin a cikin tambayar, ma'ana man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lana, duk sananne ne tunda an faɗa a baya. Qulillahu, ba sai an ce qulillahu anzala alkitaba alladhi, dan sananne ne a wurin mai karatu tunda ya karanto ayar daga farko zuwa daidai inda aka ce qulillahu. Ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta bai maka musu tunda muna da hujja kenan. Kaga yadda ayar take, ba wannan ba za a kafa hujja da ita. Mutum idan ya ce zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta a zikiri da kalma ɗaya, wallahi sai a yi masa dariya. Kawai an riga an ɗauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne yayin shigar malamai A wurin da yake malamai din babu su, ko mai son zuciya, cikin biyu lalle akwai ɗaya. Yanzu wannan duk zikirai ne na manzon Allah, bari in karanto muku kaɗan daga ciki kuji. Daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ya tashi daga bacci, wannan kalma ɗaya ce, jumla ce cikakkiya. Yana karanta kul huwallahu ahad, yana karanta kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwance barci. Waɗannan kai duk jumloli ne. A cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta amana rasulu zuwa ƙarshe in ya zo kwance barci. Wannan duk jumla ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi yana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikrihi. Tirmidhi ya rawaito wannan duk jumla ce cikakkiya, ba wai magana kalma ɗaya bace. Yakan ce Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka salasa marrat, har sau uku. Wannan kai yana cikin Bukhari, Tirmidhi ma kuma ya rawaito. Gashi nan gurin alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'ya lahu. Yakan ce Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahayaha in ahayaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al'afiya. Duk waɗannan jumal ne, ba inda zikirin manzon Allah yake a matsayin kalma ɗaya. Wanda duk ya ce akwai, muna jiran sa daga nan kafin ƙarshen Ramadan ya kawo mu ji. Da haka ana yin zikiri ne jumla cikakkiya, kuma ba a yin zikiri cikin taro, kuma ba a yin zikiri da kiɗa, bai halatta ba yin zikiri da kiɗa, kuma ba a yin zikiri kuma ana rawa. Duk wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Yau za mu shiga suratul Nisa'i, ko ya dai kan za mu taba a ciki, duk da cewa mun sami ƙarancin hasken wutar lantarki da wuri ko. Suratul Nisa'i ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surori daga sama: Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa. Sura ce wadda take madaniya bisa ga zance mafi inganci, tana kunshe da ayoyi 176. An fahimta ko? Dalilin da ke nuna kasancewarta tana cikin sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita a Madina. Ummu na Aisha take cewa farkon abin da Allah ya saukar na Alqur'ani shine suwarun min al-mufassal fiha dhikrul jannati wan nar. Waɗansu surori daga abin da ake kira al-mufassal. Al-mufassal cikin Alqur'ani daga Suratul Hujurat zuwa Suratul Nas. Tace galibin abin da aka saukar kenan ambaton wuta da aljanna, amma ba a saukar da Suratul Baqara ba da Suratul Ali Imran da su Nisa'i sai bayan an zo Madina. Ta ce kan ba a saukar da Suratul Nisa'i ba ma sai ina tare da Annabi a gida ɗaya. A tarihance ko Aisha ba ta tare da Annabi a gida ɗaya ba sai bayan da aka je Madina. Wannan yana da cewa sura ce wadda take madaniya. Fatan da muke, Ubangiji Ta'ala ya yi mana jagoranci wajen fahimtar ayoyinta daidai da kuma yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Bayan bismillah, Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku. Lafazin al-taqwa daga al-ittiqa ne. Al-ittiqa shine ittikhazul wiqaya, wato ku riki garkuwa tsakaninku da azabar Ubangiji, ku riki shamaki tsakaninku da fushin Allah. Ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangiji, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai wadda take guda ɗaya. Lafazin nafs a nan gurin ana nufin Annabi Adam alaihi salam, dan shine rai din wanda take guda ɗaya. Amma tunda Annabi Adam ne, da sai a ce min nafsin wahid. To amma saboda lafazin nafs din a larabce mu'annas ne, dan haka sai zanto na'at ɗinsa ma ya zanto mu'annas, min nafsin wahidatin. Ubangiji ya halicce ku daga rai wadda take ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matarsa daga gare shi. Wato ita na Hawwa'u an halicce ta ne daga wani ɓangare na jikin Annabi Adam alaihi salam. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim da kuma cikin Sunanin Nasa'i da waɗansu littattafan sunna wanda yake nuna haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dila'in.
Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu. Mace an halicce ta daga kashi na haƙarƙari, kuma mafi zama karkatar abu a jikin haƙarƙari shine komaɗarsa da ke sama, tafi ko ina lankwashewa, tafi ko ina karkacewa. Ma'ana abin da yake nufi, matar farko an halicce ta daga haƙarƙarin namijin farko. Matar farko ita ce Hawwa, namijin farko shine Annabi Adam alaihi salam. Wannan ɗabi'a ta kasancewar sinadarin halittar mace ta farko na Hawwa'u daga karkataccen kashi ne, sai ya kasance a ɗabi'ar ta ita ta zanto mai karkataccen hali ko mai lankwasashen hali. Manzo Allah ce in zahabta tuqimuha kasartaha, in har ka ce sai ka miƙar da mace 100% ta zama maka daidai, to sai dai ka karya ta. Ba yanda za a yi kashin haƙarƙari ka miƙar da shi, dole ka ƙyale shi a karkace. Fa in istamta'ata biha fastamti' biha wa biha iwaj, ko fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwaj. In dai har zaka moru da ya mace, to sai dai ka more ta a yadda take a karkacen. Wani wurin ta burge ka, wani wurin ta baka haushi, wani wurin ta kayatar da kai, wani wurin kuma ta sa ka ji ka rasa inda zaka sa kanka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha shay'an ko in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mummuni ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa mummuna ‘yar uwarsa, domin in ta ba shi haushi a wata ɗabi'ar tata da halayyarta, za ta burge shi ta ƙayatar da shi a wata ɗabi'ar tata da halayyar tata. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku tsoraci ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga jikinsa kuma. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Lafazin batha farraqa wa nashara, sai Ubangiji ya ɗaiɗaita, sai Ubangiji ya yada minhuma daga waɗannan halittar guda biyu na farko, Annabi Adam da Hawa, me ya yada, me ya ɗaiɗaita? Rijalan kathiran wa nisaa, mazaje masu tarin yawa da mata su ma masu tarin yawa. Abinda ake nufi rijalan kathiran wa nisa'an kathiran, amma tunda kathiran ta farko ta zo ba sai an maimaita ta biyu ba, kamar yadda Allah ce wa zakirin Allah kathiran wa zakirati, ba sai an ce wa zakirin Allah kathiran wa zakirati kathiran. Kasiran din ta farko ta wadatar da ta biyu. Ma'ana daga su ne Ubangiji ta'ala ya yada bil adama a ban kasa, ya daidaita su a wurare daban-daban. Abinda wannan aya take yi, tunatar da mu cewa duk yadda launin fatan mu ya sha bamban, duk yadda yaran mu ya zama daban-daban, duk yadda matsugunnin mu da inda Allah ya kaddara zaman kowa, wani a yanki mai sahara, wani a yanki na savana, wani a bakin teku, wani a cikin tsibiri, dukkan mu dai asalin mu daga Annabi Adam ne, daga Hawwa'u ne. Batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha, ku tsare dokar Allah, ku ji tsoron Ubangiji, allazi tasaaluna bihi. Lafazin tasaaluna bihi akan karanta shi tasaaluna bihi, akan karanta shi tasaaluna bihi. Ma'ana ku ji tsoron Ubangiji wanda da shi kuke tambayar junanku wani abu. In ce da kai ba ni dan Allah, ko ka ce da ni ba ni dan Allah, ko ya ce da ita ko ta ce da shi ban dan Allah. Shine allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junanku da shi. Wal arham, kuma ku ji tsoron zamantakewa da ke tsakaninku, kar ku yanke ta, kar ta wargaje, kar ta karye, kar ta ɗaiɗaice. Lalle ku tsare ta ta yadda bata lalace ba, ta yadda bata wargaje ba. Idan mun karanta wal arhama da yawa mimun ɗin nan wato ainihin nasaba kenan, sai ya zanto lafazin al arhama an ya tafinsa ne akan lafazul jalala. Wattaqullaha, sannan wattaqul arhama, ku tsoraci Ubangiji kar ku keta dokarsa, sannan wattaqul arhama, ku kiyayi zamantakewa, kar ku bari ta lalace a tsakaninku, kar ku kashe zumunci, ku rayar da zumunci a tsakankaninku da juna. An gane ku? Amma akwai qira'ar wal arhami, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, wato ku tsoraci Ubangiji wanda kuke tambayar junanku bihi da sunansa, cewa ba ni dan Allah, ba ni dan Allah, wal arhami, sannan kuma wanda kuma wato kuke tambayar junanku da shi, kuma kuke tambayar junanku bil arhami, da zamantakewa da ke tsakaninku. Za ka zo ka cewa wanka, wani tana zumuncin da ke tsakaninmu ka yi mun kaza. Ka cewa mahaifinka, wani tana matsayinka na mahaifina ya kamata ka yi mun kaza, ina da haƙƙi a kanka. Ko mahaifi ya cewa ɗansa, wani tana ni ɗanka ne, ina da haƙƙi a kanka na kaza, ya kamata ka yi mun kaza. Kana tunatar da shi zamantakewarka da shi.
Kasancewar wanka ko kaninka, kasancewar ka ɗanka ko babanka, kasancewar ka ɗanwa ko ɗan ƙani ko ɗan ƙanin baba ko ɗan ƙanin mahaifiya. Ma'ana dai kuna tambayar junanku, kukan yi wa juna kyauta a sakamakon zumunci. Ina fata an fahimta. Wannan idan mun ɗauki kira'ar wal arhami kenan, shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle Ubangiji ta'ala mai kiwatar ku ne, ya ga me kuke aikatawa, me kuke cewa, domin ya yi muku hisabi akan hakan ranar tashin kiyama. Waɗannan kira'o'i guda biyu, kira'ar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama ita ce kira'ar mu'zamul qurra. Kira'ar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami ita ce kira'ar Hamza ibn Habib az-Zayyat. Wa Hamzatu wal arhama bil khafd jammala, kamar yadda wato ainihin Ash-Shatibi ya faɗa. To wannan kira'a waɗansu malamai na lugha sun yi inkarinta. Wajahin inkarinta suka ce ga ka'ida ta harshen Larabci ba a yin adafi na suna na zahiri akan damiri, wato wakilin suna, ya kasance li'irabin da lamirin ya kamata ya samu shi suna na zahiri za a bashi ba tare da an maimaita harful jarri ba. Yadda fashin bakin yake, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, lafazi hi ay damiri ne wanda ke majrurun ne bil ba'i, an gane ku? Amma tunda damiri ya zanto wato ainihin mabini ne ala sukun, sai zanto wurin ne mahallu din mahallul jarri ne domin bi din. Ina fata an fahimta. To wal arhami wato kenan tasaaluna bihi wa bil arhami. To amma ba a maimaita ba'un ba sai aka ce wal arhami, sai zanto al arhami da kasra ɗin nan an yi atafin sa ne akan me? Akan damiri da ke cikin bihi. To shine abin da ya ci karo da abin da suka sani a nahawu. Dan me za a yi atafin al arhami wanda al ismu zahir ne akan ad-damiri wanda shine bihi min gairi i'adati harfil jarri, ba tare da an maimaita harfin jarra ba? Suka ce Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, bai ce ba wa darihi al-arda. Kaga da an ce wa darihi sai zanto an ya tafin addar wanda yake ismu zahir ne akan damiri min gairi i'adati harfil jar. Ina fata an fahimta. To amma ga ka'idar Larabci, ko da mazhabin malaman nahau na Basra sun so ko sun ki, Qur'ani da ya sauka da wannan Larabcin. Qur'ani kuma shine ya kamata a bi, ba ka'ida ta waɗansu malaman nahau ba. Ina fata an fahimta. Dan akwai malaman nahawun da suka zafafa suka ce duk wanda na ji ya karanta Qur'ani wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, ya ce ni kan ko sallah yake sai dai in fita daga cikin sallah in sake tawa, dan na san yayi lahani cikin karatu. To amma kuma kira'a ce sabita mutawatira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ba a ce kawai dan ta shiga da wata ka'ida ta nahwu ayi inkarin ta. Ubangiji ya ce inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah mai kiwatar halin ku ne kuma ya san me kuke ciki. Sai Allah ce
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Ubangiji ya ce wa atul yatama amwalahum. Al yatama su ne marayu, domin jam'i ne na kalmar al yatim. Al yatim shine dukkan mutumin da ya rasa mahaifi kafin mutum ya kai ga balaga, mace ne ko namiji. Yarinyar da ta rasa uba bata balaga ba ta zanto marainiya. Yaron da ya rasa uba kafin ya kai ga balaga shi ma ya zanto maraini, ya zanto maraya kenan. To waɗannan su ne marayu. Amma idan mutum bai rashin uba ba har sai bayan ya balaga, a harshen shari'a ba a kiran shi da suna maraya. Eh, za mu iya cewa mahaifansa sun rasu, amma ba zai mu ce ba maraya wanda hukunce hukuncen da Allah ya ambata ko manzansa ya bayani cikin Qur'ani na marayu a ce sun shafe shi, na cewa a ji tausayin maraya, a ji kan maraya. Shi sai dai shiga wata babin idan yana cikin masakin, ayoyin da suka ce a ji tausayin miskinai sai su shafe shi. Idan yana cikin fukara, ayoyin da suka ce a ji tausayin fukara'u sai su shafe shi. Idan yana cikin zawul qurba, ayoyin da suka ce a ji tausayin dangi sai su shafe shi. Amma ayoyin maraya suna magana ne akan yaron da bai kai ga balaga ba ya rasa uba, ko yarinyar da bata kai ga balaga ba ta rasa uba. To irin waɗannan marayu su ne Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. An gane ku? Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku musanya mummuna da kyakkyawa.
An gane ku? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu haɗe da naku. An gane ko? Don waɗansu sun ce lafazin ila a nan yana nufin ma'a, la ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, kar ku ci dukiyoyinsu garwaye da naku. Wannan aya tana magana ne a daidai lokacin da waɗanda aka ba su riƙon maraya, in an ba su marayan da dukiyar marayan, sukan haɗa dukiyarsu da ta marayan a haɗe da juna. Idan wata illa ta shafi dukiyar gaba ɗaya, sai su ce to wannan illar ta shafi ɓangaren maraya dai, ba ni ta shafa ba. Ina fata an fahimta. Idan aka kawo tumaki ko awaki ko raƙuma na marayu suka haɗa da nasu, lokacin da suka tashi buƙata za su sayar da raƙumi, nasun ba mai ƙwari ba ne, na marayan ƙosashe ne mai ƙoshin lafiya, sai su ce ai dan raƙumi raƙumi ne, sai su ɗauki na marayan su sayar a madadin nasu, sai su bar nasu ramamme ga maraya. Idan suka tashi kashe kuɗi, dinarinsu wanda yake na jabu, na maraya mai kyau, sai su ɗauki na marayan mai kyau su yi amfani da shi, sai su bar masa na jabu, su ce dirhamun bi dirhamin. Idan ma akuya ce, sai su ɗauki mai kyau su bar wa maraya mara kyau, su ce shatun bi shatin. Idan ma rago ne, kharufun bi kharuf. Idan ma raƙumi ne, jamalun bi jamalin, dinarun bi dinarin. Sai Allah ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Bayan ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku musanya al-khabith mara kyau bit-tayyib da kyakkyawa, ya kasance ku naku mara kyau sai ku bar shi, sai ku ɗauki nasu wanda yake kyakkyawa ɗin, bai kamata ku musu haka ba. An gane ku? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ku daina garwaye dukiyoyinku da nasu in dai da manufar ku cinye nasu din ne. Innahu, lalle cin dukiyar maraya din, kana huban kabira, ya kasance zunubi ne mai girma. Lafazin alhubu yana nufin al-ithmu, daga habar rajulu yahubu hauban ko huban. Akan ce haba idza athima, yahubu ya athamu kenan, mutumin da yake cikin zunubi ko cikin aikin laifi. Alhaubu sai ya zanto shine masdari din, ko alhaubu da yawa ha'un din fataha, ko alhubu da yawa ha'un din damma. Sai dai Alqur'ani ya zo da alhubu din, bai zo da alhaubu ba. Innahu kana huban kabira. Lafazin innahu damirin na koma zuwa ga al'aklu, aklu amwalil yatama, lalle cin dukiyar maraya din kana ya kasance huban kabira, zunubi ne mai girma da ya kamata ku nisance shi, ku tsoraci Allah madaukakin sarki dangane da dukiyar maraya. Wato kaga a nan gurin lalle dukkan wanda dukiyar maraya take hannunsa ya kula da ita, ya kiyaye ta har ya zuwa lokacin da yaro zai balaga ya bashi, ya zuwa yaro ya yi hankali ya bashi, kamar yadda aya za ta yi bayani a nan gaba. Haramun ne cin dukiyar maraya, kamar yadda wannan aya ta ce huban kabira. Can gaba za mu karanta ayar da za ta ce cin dukiyar maraya din ma kamar cin wuta ne, kamar garwashin wuta ne mutum ya sa a gabansa yana ɗaukan garwashi garwashi yana sa a baki yana haɗiya. Duk mutumin da ya ci dukiyar maraya, mutumin da ya ƙwace wa maraya fuloti, mutumin da ya shiga cikin fulotin maraya ko cikin gonarsa, mutumin da ya ƙwace masa kuɗi, mutumin da ya duk abin da ka ɗauka na dukiyar maraya, ka tabbatar wuta kake ci a cikin ka, laifi ne mai girman gaske. Da haka wannan aya tana razani, tana firgici. Inda dukiyar maraya a hannunka sai ka kula da ita. In za ka yi masa hidima, ka ɗauka daga cikin dukiyarsa kai masa, amma kai masa daidai yadda ya dace, daidai da inda kai dukiyarka ne haka za ka yi, daidai yadda masu hankali suka amince haka ya kamata a yi, haka ya kamata ka yi. To sai aya ta gaba, Allah ce
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Take cewa wato abin da yake faruwa a da lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama shine anna rajulan kanat lahu yatima, wani mutum da marainiya a ƙarƙashin sa, fa nakahaha, sai ya aure ta, wa kana laha azkun, tana da gona ta dabinai mai yawa, wa kana yumsikuha alaihi, sai ya kasance ba wai dan yana son ta ba ne ya aure ta, sai dan saboda gonar dabinanta. Wa lam yakul laha min nafsihi shay'un, kwata kwata ba tunanin kaunarta ko santa a cikin zuciya, amma sai ya aure ta saboda gonar dabinan, dan idan ta mutu ya gaji gonar dabinai, wato aure da manufar cin gado kenan. Fa nazalat fihi, sai wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. A wata ruwayar daban daga dai ummuna Aisha din, ita ma cikin Sahihul Bukhari, Urwa ibn Zubair ne ya tambayi ummuna Aisha dangane da ma'anar wannan aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, menene ma'anar wannan aya? Sai ummuna Aisha ta ce, yabna ukhti, hadhihi al-yatimatu takunu fi Hijr waliha, mareniya ce za ta samu kanta ƙarƙashin kulawar wakilinta mai jibintar lamarinta, tushrikuhu fi malihi, tana da dukiya mai yawa, sai ta danka dukiyar a hannunsa, wa yu'jibuhu maluha wa jamaluha, sai ya ga dukiyar tana da yawa, sannan kuma ya ga yarinyar kyakkyawa ce, sannan kuma ba ta cikin irin matan da aka haramta masa ya aure ta. An yi tazawwajaha bi ghairi an yuqsita fi sadaqiha, da haka sai ya so ya aure ta ba tare da yayi mata adalci ba wajen sadakinta. Fa yutiha mithla ma yutiha ghairu, a madadin ya bata irin abin da inda wani ne zai bayar, sai ya bayar da kasan haka. Ma'ana matsayinta na ilimi da sanin ya kamata da kyawun halitta da wayewa ya kai a ce misali sadakinta 30,000 ne ko sadakinta 50,000 ne. Da ya tashi, tun da shi dama shine wakilinta, shi ne yake da damar bayan shawararta ya tantance sadakinta, to sai ya nemi ya aure ta bisa ga sadakin 15,000 ko 20,000. Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin rashin adalcin shine me yasa bai ba ta sadakin da inda wani ne haka zai bayar ba. Inda wani ne ya zo aure za a ce a sai ka bayar da sadakin 50,000, kila ma a ce 100,000. Ina fata an fahimta. Amma shi sai bayar da sadaki ƙasar haka. To irin wannan su ne aka haramta musu yin irin wannan auren. Fanuhu an yanki huhunna, sai aka hana su aure su, illa an yuqsitu lahunna, sai fa in za su yi wa matan adalci, wa yablughu lahunna a'la sunnatihinna fi sadaq, su kai makwarar abin da ya kamata a baiwa wannan yarinyar na sadaki in an lura da iliminta da sanin ya kamata ɗinta da sauran abubuwa da ake lura da su. Fa umiru an yanki huma taba lahum min nisa, aka ce in dai aure zaka yi ba za ka cika mata sadakinta ba, ƙyale ta je ka aure wata a wani gidan inda zaka je can kai ne da wani alwali, amma a nan gurin kai ne mai baruwa, kai ne mai karɓa. Kaga da wuya kai adalci in baka nan tsoron Allah ba. Don ya halatta din idan yarinya tana ƙarƙashin ka, kai ne wakilinta, ya kasance kuma in kana son ta ya halatta ka aure ta, ka zanto kai ne mai baruwa, kai ne mai karɓa. Jama'a kawai za ka kira wasu zama shaida. Ina fata an fahimta. Wannan ko zai iya faruwa kamar a ce ga wata mace da babanka da babanta wa da gani, kaga akwai aure a tsakaninku, iyayenta sun rasu, kai ne cikin danginta mafi kusanci, sai ka ɗauki rukunta, da ta girma kuma kai kana santa, ba wanda zai ce maka haramun ne ka aure ta, sai dai mata za su yi maka surutu, sai ya mun reni yarinya a gidanmu, mi mata kaza, mi mata kaza, yanzu ka kawo ta kishiyar mu. Wannan kai idan ka iya rigima kawai sai ka murtuke kaman ba ai komai ba, ka yi mursisi a tafiya haka, ko ba haka ba, dan dai baka yi haramun ba idan kai haka. Su dai kan mata za su ce baka kyauta ba, amma babu wata aya ko hadisi da ya ce maka baka kyauta ba. Aya za ta ce baka kyauta ba ne yayin da in ka tashi ba da sadaki sai baka bata abin da ya kamata a bata ba, to nan ne baka kyauta ba. Amma in za ka bata abin da ya kamata ya halatta. Ina fata an fahimta. Sai ka tara jama'a ka ce ya jama'a, wancan da nake wa wakilci ita nake baku labarin na aurarwa kaina kuma na karɓa bisa ga sadaki kaza. Jama'a su ce mun shaida. Ba wani mai fiqihu da ya ce auren ka bai ba, auren ka yayi a fiqihance.
A qur'anance, a hadisance, babu wani wanda zai ce maka wannan auren bai ba, tunda dai gashi kai ne wakilinta, baka da wakili sama da ita. Sai kawai in ka ga dama ka dan karanta ka ce bari in baiwa ne alwalancinta, ni kuma ya zanto na karɓa, amma ba wai ce aka dole ba ne kai haka. Ma'ana dai an hana su aure su ne kadai in ba za su ba su cikakken sadakin su ba. Qala Urwatu, Urwa ibn Zubair ya ce, qalat Aishatu, Aisha tace, wa innan nasa istaftau Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da hadhihi al-aya. Bayan wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ko mutane suka je suna yi wa annabi fatawa akan abin da aya ta yi magana akai. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaikum fil kitabi. Abin da suke tambayar ka Allah na ba da fatawa, kuma abin da ake karanta muku ma cikin littafi tuni ya ba da fatawa akai, waɗansu kuma ne ba su fahimta ba, amma ayar ta yi bayani. Wa qaulillahi ta'ala fi ayatin ukhra, Allah ya ƙara faɗa wa targhabuna an tankihuhunna, ma'ana kuna son ku auri matan da suke ƙarƙashin ku, ko ne wakilansu, amma ba ku son ku ba da cikakken sadakin da ya kamata a ba su, wannan bai kamata ba. Ragbata ahadikum an yatimatin hina takunu qalilatul mali wal jamal, zuwa dai ƙarshen riwaya. A taƙaice dai kun ji sanadiyar saukar aya. Ubangiji ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba dangane da abin da ya shafi marayu, kaga a nan marayu na mata, marayu na 'yan mata da ke ƙarƙashin ku, kuna jin tsoron ba za ku iya musu adalci ba in ku ne za ku aure su da kanku ko kuma za ka aura wa ɗanka. Kaga a nan gurin duk za ka iya sa sadaki ya zama kaɗan, tun da kai za ka biya sadakin ɗanka. In kun san ba za ku yi adalcin ba, to ku bar su, kar ku aure su. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku je ku auro abin da ya daɗaɗa gare ku na adadi minan nisa'i na mata, masna ko dai biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba'a ko kuma wato ainihin hurhudu. Lafazin masna yana nufin isnataini isnataini, ya lafazin sulasa yana nufin salasan salasan, lafazin arba'a yana nufin arba'an arba'an. A madadin maimaita kalmar so biyu, sai aka yi mata gini a cikin wani kayan awo na kalmomi a larabci wanda shi kaɗai ɗin yana nufin biyun. Ma'ana masna yana nufin isnataini isnataini. A madadin ka yi amfani da kalmar isnataini isnataini, sai ka ce masna kawai. Kamar yadda sulasa yana nufin salasan salasan, kamar yadda ruba'a yake nufin arba'an arba'an. Ina fata an fahimta. Da haka ma sai ya zanto mabani lil adl, dan saboda ka bankara kalmar ne, ka ɗora ta akan wani sikeli da ba a saba ji ba. Waɗansu malaman larabci suka ce wannan ɗin ya halatta ne kaɗai daga sulasa zuwa ruba'a. Ba taɓa jin Laraba ba sun ce khumasa, sudasa, suba'a, sumana, tusa'a, ushara, ba a taɓa jin sun faɗi haka ba. Waɗansu kuma suka ce a su a kamus ɗinsu akwai. Bukhari dai ya ruwaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko wani cikin tabi'ai, na manta ko wane ne, wanda ya ce Larabawan da muka saba da su sukan ce sulasa, sukan ce ruba'a, amma sama daga ruba'a ba a ji ba. Amma waɗansu a cikin waɗansu kamus ɗin za ku ga har akwai har zuwa ga ushara, wato goma goma. Abin nufi in za ka cewa mutane ku raba kaza ko biyar biyar ko shida shida ko bakwai bakwai, har ya halatta ka ce goma goma. Ba ina nufin wajen auren ba ne goma goma, ma'ana kalmar yadda ake mata tasrifi a cikin harshen larabci, ko ba haka ba? Dan kar wani je ya saci kalmar goma goma a cikin rugumutsin kalmomin da na faɗa, ya ce to malam ya ce ai aure goma goma, ni ban ce ba. Ubangiji ta ce Allah uku hurhudu, ma'ana ka auri biyu ya auri biyu ya auri biyu, ka auri uku ya auri uku ya auri uku, ka auri huɗu ya auri huɗu ya auri huɗu. Ba kuma kamar yadda waɗansu suke kawo kalmar ba ne ba su ce wai abin da ake nufi ka auri biyu kuma wata rana sai ka karo uku, kuma wata rana sai ka karo huɗu, nawa kenan? Kaga mata tara kenan. Akwai waɗansu wanda suke kafa hujja da wannan aya dan son zuciya su ce ya halatta mutum ya auri mata tara, dan sun ce haɗawa ne akai. To a nan gurin abin da ake nunawa bibiyu, ma'ana kowane ɗayan ku ya auri bibiyu, ko kuma kowane ɗayan ku uku uku, ko kuma kowane ɗayan ku hurhudu, abin da ake nufi kenan. Amma ba ana nufin biyu ka haɗa da uku ka haɗa da huɗu su zama tara ba, haka ayar take nufi ba. Dan haka ne ma ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa wawun ɗin da ke cikin masana wa sulasa wa ruba'a daidai take da au, masna au sulasa au ruba'a, domin da au da wawun dukkaninsu suna cikin hurufi na atafi cikin su a cikin Alkur'ani. Akan kawo au ana nufin wa, Fala tuti minhum athiman aw kafura, ana nufin athiman wa kafura. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ay fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. An gane ko? Fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ana nufin wa ashadda dhikra, amma sai ya kawo aw. Nalal khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari, ma'ana nalal khilafata wa kanat lahu qadaran, amma sai aka ce aw kanat lahu qadaran, ma'ana aw na zuwa wurin wawun, wawun na zuwa wurin aw. Masna wa thulatha wa ruba. Ya tabbata cikin hadisi Ghailan, ɗaya daga cikin abin nan, wani ba maguje da ya musulunta, Ghailan bin Salima, ya mutu yana da wato ya musulunta kai, yana da mata 10 a ƙarƙashin sa. Sai manzon Allah ce khuz minhunna arba'an, zaɓi huɗu, sauran kuma ka ƙyale su. Ma'ana wannan ya nuna ba a wuce adadi huɗu wajen yin aure. Mata 10 gare shi da ya musulunta, manzon Allah ce to ai ba zai yi ka zauna da mata 10 ba, zaɓi huɗu ka ƙyale sauran. Sai ya zaɓi guda huɗu ya ƙyale sauran. An fahimta ko? Amma manzon Allah khususiyarsa ce ya zauna da mata tara lokaci guda, wannan ya keɓance shi ne shi kadai, inda ya so ya kara ma zai kara. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ya keɓance shi ne shi kadai, in ya ga dama ya raba kwana, in ya ga dama ya ƙi raban kwana. Turji man tasha min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Amma mu ko dole sai mun yi raban kwana bisa ga adalci. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai ya yi raban kwana bisa ga adalci. Ubangiji ta'ala ce masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu, in kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba, fa wahidatan, sai ku takaita akan mace ɗaya. Duk wanda yake ganin in ya auri mata biyu ba zai iya yin adalci ba, mafi kyau ya takaita akan mace ɗaya, shine fawahidatan. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma ma kar ka yi auren ka samu kuyanga, amma kuyanga irin wanda musulunci ya shar'anta, wadda ake samu ta hanyar da musulunci ya tsara. Sai Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, riƙe mace ɗaya tal ko riƙe kuyanga kaɗai, adana shi yafi kusantar da ku Allah ta'ulu, yadda ba za ku karkata ba zuwa ga wata. Mai mace ɗaya kaga shi babu zalunci a cikin zaman su, tunda ba wani rabon kwana da ake yi, kullum ita ce kuma shi ma shi ne. Za a yi ta zama a haka shekara 15, shekara 20. Wannan in ya san ba zai iya adalci ba, haka aka yi masa uquba ya tsaya. Wato sai wannan ya nuna ashe yin aure sama da ɗaya ba a yin sa sai in mutum ya tabbatar zai adalci. Wanda duk ya san bai adalci ba, bai halatta ya kara ba, sai dai ya takaita akan ɗaya. Irin tun ladan noma wanda kai ma ba kai kaiwa kanka ba, je kai an ce kawai za a je ɗaurin aure, a je a ɗauro maka, to sai ka haƙura da ita, a ita zama a haka. Ka san ko irin wannan zaɓe na shekara 20 baya ai ya sha bamban da zaɓen ka yanzu in kai zaka zaɓa. Yawanci auren ba da maka ai zaɓa mutum aka yi, ba shi ya zaɓa da kansa ba. To sai dai ka zauna da ita akan haka, babu yadda ka iya. Amma in ka yadda za ka yi adalci, to adalci cikin al'amura guda huɗu ne. Adalci wajen rabon kwana, adadin kwanan da kai a ɗakin wacce shi za ka yi a waccan, kila kwana biyu biyu, kila kwana ɗai ɗai, kila kwana uku uku, ko kwana 15 biyar. Zan yi rabin wata a nan, in je in yi rabin wata a can. Yadda kuka yi ittifaki kai da su ya halatta. In ma suka ce a'a mu ba mu yadda ba, kamata ya a raba awanni, duk awannin rana kana ɗakin wance, duk awannin dare kana ɗaki na, ya halatta. In suka ce a'a ba haka za a yi ba, ai da rana baka nan kana kasuwa, kowace ba za ta same ka ba, amma lokacin da ka zo da daddare ƙarfe 6 na yamma zuwa 12 na dare kana ɗakin amarya, ƙarfe 12 na dare zuwa 6 na safe kana ɗakin amarya ko na uwar gida, shikenan ya halatta in suka yadda da wannan. Ba iyakance ba cewa dole sai kwana biyu biyu, dole sai uku uku. Abinda ake so raba daidai. Shin awanni ne, kwanaki ne, darare ne, watanni ne, makonni ne, raba daidai, ba bambanci. Waɗansu kuma suna ganin idan mace tana jego ba a raba kwana da ita. Waye ce za a raba kwana da ita ko tana jego? Sai dai in ita ce ta yi ihsani, ta ce je ka tun ɗakin tun da ni ba zan iya komai ba, shikenan. Wannan ita ce ta yi maka sadaka, ita ce ta ga dama ta yi maka ihsani, sai kai mata fatan Allah ba ta lada. Amma in ba haka ba dole ka zauna, kai ma ka ji kauri na jego, kai ma ka ji kukan jariri, yaro ya taimaka in ya a kunnen ka ba yadda ka iya. Dole ka tsaya ka taya taka. Ba za ka ce ɓoye tana jego ba za a raba kwana ba. Waye ce dan tana jego ba a raba kwana? Sai dai kawai ita aka ce ta ji tausayin ka in kai mai sha'awa ne, ita kuma tana cikin jinin jego, ya za a yi? Kaga dole ka tafi can gurin ai, babu yadda ta iya. A nan gurin sai a lallashe ta, ki yi haƙuri in je can ɗakin tunda ke kina cikin jinin jego. Ta ce ita ba za ta yadda ba.
Ki yi haƙuri, ba zan yadda ba, to fa sai na tafi ko da tsiya. Ya kike so in yi, in je in faɗa cikin zina? Ai ba zina zan je. To amma dai so ake ka lallashe ta. Waɗansu malaman ma suka ce ya halatta ta sayar ma da kwanan. To amma waɗansu matan in sun san za su sayar da kwanan, kaga ai kwanan zai yi tsada da yawa. A gaskiya su yi ihsani ya fi lada sama da su sayar. Su yi kyauta da kwanan ko sadaka da kwanan ya fi lada sama da su sayar. Shi zai fi jawo musu kusanci zuwa ga Ubangiji ta'ala. Wannan adalci wajen kwana kenan. Sai adalci wajen tufafi. Quality din tufafin da kai wa wance shi za ka yi wa wance. Ba shi halatta wance ka sai mata atamfa yar Holland ko yar Ingila, waccan ka sai mata Nigerian wax ko Cote d'Ivoire. A nan gurin da aka ce adalci wajen tufafi, abin da ake nufi darajar tufafin ya zanto ɗaya ce, na wance bai fi na wance ba. Adadin tufafin ya zanto ɗaya ne, na wance bai fi na wance ba. Quality din ya zanto ɗaya ne, na wance bai fi wance ba. Amma ba lalle ba ne yawansu ya zama ɗaya. Ta iya yiwa za ka sai musu shadda, wance tana da girman jiki, in za a yi mata riga da zani da gele a cikin shadda ana bukatan yadi 8 ko yadi 9. Wance kuma ba ta da girman jiki, yadi 6 ya ishe ta ko 5. Adalcin shine waccan ka bata 8 ɗinta, wannan ka bata 5 ɗinta. Ina fata an fahimta. Sannan baya cikin adalci ka ce wai dole sai kayan ya zama kala ɗaya, ya zanto matanka sun zama kamar uniform, mata huɗu a tamfa duk iri ɗaya, mata uku duk a tamfa iri ɗaya. Kowace ka zaɓe ta, wace irin kala kike so? Wannan ta ce ni ina son green, wannan ta ce ni ina son ash color, wannan ta ce ina son blue, wannan ta ce yo ai kama ya fi ado a ga kala daban-daban a gidanka. Amma idan kala iri ɗaya ce, dan me zaka burge? Ina cinyewar, ina burgewar? Amma kaloli daban-daban kai ma ya fi burgewa. Sai ka zaɓi ko ke wace kala yake so kaza, sai ka rubuta ke fa kaza. Amma dai a tamfar dukkan ta ita ce, yar Holland ce ko duk yar Ingilishi ce ko duk shadda ce yar kaza, amma dai kala ɗin daban-daban. In su suka ce kala ɗayan suke so haka, shikenan. Amma dai ba kai ne za ka yi dictating cewa dole sai ka sai kala ɗaya ba, kai gidanka iri ɗaya kaya ake sawa. Wannan al'ada ce, ba daidai ba ne ka ce za ka yi musu haka. To kaga dole ka yi adalci wajen abin da ya shafi a tufafi, sannan ka yi adalci wajen abin da ya shafi abinci. Abin da za ka ciyar da waccan shi za ka ciyar da waccan. Akwai malamai da ke cewa kowace wai za a ciyar da ita da abincin gidansu. Abin nufi, in wannan yar talakawa ce matarka, za ka ciyar da ita masara da sauran abubuwan da ake ci a gidan masu ƙaramin ƙarfi. Wacce idan masu kuɗi ne gidansu ko sarauta ne, za ka ciyar da ita abinci wanda ake ci a gidan babban gida, irin su kuskus da wane ne da wane ne, ababai dai na wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yake daidai shine kai karfinka ake kallo, kai mai ciyarwar, ba ƙarfin gidansu ba. Kaddara ka auro yar gidan masu kuɗi, kai kuma baka da kuɗi, samun ka bai kai abincin da ake yi a gidansu ba, to a ina zaka je ka samo cikon? Kaddara ka auro yar gidan talakawa, kai mai wadata ne, sai ka mayar da abincin gidanka ya koma ƙasa da ƙarfinka don ya dace da gidansu? Kaga ai ya ci karo da hankali, ya ci karo da shari'a. Abinda Allah ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga faɗin yalwarsa, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda aka takaita dukiyarsa ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Ashe kai mai ciyarwar ake kallo, ba gidansu ba. To kaga sai ka daidaita su wajen abinci, sannan ka daidaita su wajen ɗakin kwana. Ana nufin wani ɗaki biyu da falo, wancan ma ɗaki biyu da falo, wancan ɗaki self contained daban ɗakin sa da kicin ɗinta, wancan ma haka. Ba daidai ba ne wannan kai mata ɗaki biyu, wancan kai mata ɗaki ɗaya. Ba daidai ba ne wannan katon ɗaki wadatacce da ban ɗakin sa a ciki, wancan kuma ka haɗa ta ban ɗakin ta da sauran na ya ayyuhan nasu a cikin gida. Kowace sai ka mata daidai wa daida, sai ita ce ta karɓa a haka, ta ce ta yarda. To wannan shine hakikanin adalcin da sai ya samu sannan ka ya aure sama da ɗaya. Duk mutumin da ba zai iya yin wannan ba, ba shi halatta ya aure sama da ɗaya. Dan Allah ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan ba za ku iya yin adalci ba, ku takaita akan ɗaya. To kaga a nan gurin amfanin sa shine kada mata su ɗauka cewa adadin magana ma sai an raba, adadin dariya ma sai an raba, adadin murmushi ma sai an raba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wa a ce yadda na yi wa wancan dariya haka ke ma zan miki dariya, ma'ana abin dariya ya faru a can ɗakin na yi, ke kuma ɗakin ki kawai na shigowa ba ai kowa ba sai na fashe da dariya, ya sai ki ce mahaukaci ne ni ma ko na sha ƙwaya. Wannan ba a raba adadin dariya, wannan kamawa take yi. Adadin hira ba a rabawa, kamawa take yi. Hatta adadin saduwa a cikin dare guda ɗaya, ke dai daren ne naki, amma kila wance tana da buƙatar har sai mijinta ya kusance ta sau biyu ko sau uku, wance kuma sau ɗaya shikenan. Ba a cewa tun da mutum ya yi sau biyu a can nan sai ya yi sau biyu ko uku a can, uku a can gurin. Ya danganci sha'awa da kuma kowane ɗaki me ake da shi na jan hankalinsa da zai je yana da sha'awa. Wani ɗakin sun iya jan hankali, wani ɗakin ba su iya jan hankali ba, wani ɗakin ta iya kwalliya, wata mai ɗakin ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya ado ba. Wani ɗakin idan ka shiga komai a gyare, Komai an ajiye shi inda ya dace. Wani ɗakin sai ka ga warin takalmi akan gado, ko wani guntun biredi akan gadonka da zaka yi barci. To kaga nan gurin ya to kaga abubuwa na jan hankali, kowane ɗaki akwai dabara da Allah ya ba su. Ke dai kin samu kwana na baki, amma ke ce zaki gamsar da ni yaya zan yi. Wannan ke ce za a barki da ƙwarewarki da iya riƙe ɗa namiji. Akwai da ta iya riƙe ɗa namiji, ta riƙe mijinta yadda ka san yaro ɗan yayi, ta sarrafa shi yadda take so. Akwai ko mai girman kai, ka san cikin mata akwai saraki, ita ba sarakiya ce, ba za ta matso kusa ba sai ka matsa kusa, ba za ta taba ka ba sai kai ka taba ta. Kana taba ta din ma tana dan ture hannunka, kuma akan abin da tana da sha'awa, tana da buƙata, amma ita kawai gimbiya ce. To kaga ai abubuwan daban-daban suke. Ubangiji ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ba za ku iya yin adalci ba sai ku takaita akan mace ɗaya ko kuma ku yanga da daman ku ta mallaka. Zalika adana alla ta'ulu, hakan shine yafi sa ba za ku karkace ba, ba za ku yi zalunci ba. Tsayawa da ɗaya in ba za a iya adalci ba shine zai sa ba za ka zama azzalimi ba kenan. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihilatan wanda yake wajibi. Waɗansu suka ce nihilatan bisa ga daɗin rai, shine ma'anar wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun yafe muku wani abu na sadaki din, ganin damar su yasa tace na yafe maka, ma'ana bayan ta karɓa sai ta dawo maka da shi duka ko rabi ko 1/3, to shikenan babu laifi. Fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci wannan sadakin hani'an, wato halal daddada kenan, mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe ba mummunan ƙarshe ba. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku baiwa wawaye dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyama, waɗanda Allah ya sa su zama su ne kashin bayan rayuwanku. Warzuquhum fiha waksuhum, ku arzuta su wani abu cikin dukiyar, ku yi musu tufafi. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi daddada. Wannan gaba ta cikin wannan aya hukunce hukuncen tana da yawa kuma suna da faɗi kuma tana da buƙatan bayani. Da haka mafi kyau mu dakata a haka, gobe sai mu tashi akan ta. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum.